العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم علمنا ما جهلنا وفهمنا ما علمنا وزدنا علما وتقا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya dawo da mu wannan rana ta Juma'a, 7 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1443. Wannan shine daidai da 8 ga watan 4 na wannan shekara ta 2022. Muna karatu har yanzu a cikin Suratul Bakara. Za mu tashi akan aya ta 47.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayoyin da suka gabaci wannan aya, Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana abin da ya gaya wa Bani Isra'ila waɗanda suka rayu tare da manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya tunatar da su ni'imomi da ya yi wa iyayensu. Allah Maɗaukakin sarki umarnin farko da ya musu shine na tuna ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, sa'annan su cika alkawarin da suka ɗauka wa Allah, sa'annan su yi imani da littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa manzansa na ƙarshe, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce musu kada su zama farkon kafirai a cikin Bani Isra'ila bayan an aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya musu tsawa kada su sai da ayoyin Allah da ɗan tumuni wanda yake ɗan kaɗan. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya musu kada su cakuɗa ƙarya da gaskiya alhalin suna sane. Allah ya musu umarni da cewa su tsaye da sallah, su ba da zakka, su yi sallah tare da masu sallah. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce su nemi taimakon Allah da haƙuri da sallah. Kamar yadda na faɗi, duk wannan umarni da Allah yake musu, mu ma shi yake mana. Mu nemi taimakon Allah da yin haƙuri da kuma yin sallah. Allah Maɗaukakin sarki ce sallah tana da wahala sai ga masu tsoron Allah. Allah ya samu a cikinsu. Kuma masu tsoron Allah nan sai Allah ya faɗi siffansu, ya ce su ne waɗanda suke da sakankancewa cewa lalle za su haɗu da Allah. Suna da sakankancewa tabbas akwai ranar da za su haɗu da Allah, sa'annan za su koma wajen Allah. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da kira zuwa Bani Isra'il. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya Bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ya ku Bani Isra'il, ku tuna wato ni'imomina wanda na yi muku. Jiya mun lissafa ni'imomi da Allah ya musu har guda 10. To waɗannan ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki ya ce su tuna su. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anni faddaltukum alal alamin, ni na fifita ku akan jama'ar zamaninku. Wajen wannan kalma ta fifiko da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta kira na Bani Isra'il, an samu saɓani a wajen malaman musulunci. Wasu suna cewa a'a, Allah ya fifita su akan alami zamanihim, a to duniyar zamaninsu ne. Saboda me? Al'ummar musulmi ta fi su daraja a wajen Allah.
Al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi kowace al'umma daraja, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari don tashi alƙiyama za mu zo muna jagorantar al'umma ɗaya ɗaya bayan ɗaya har al'umma iri 70. Manzo Allah ya ce amma mu ne mafi girma. Sannan Alƙur'ani ya gaya mana, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku ne mafificiyar al'umma wanda aka fitar da ku don amfanin mutane, kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana mummunan aiki, kuna imani da Allah Maɗaukakin sarki. Da waɗannan dalilai shine maluma suke cewa a alami zamanihim, wato an fifita su ne akan mutanen zamaninsu. Wajen maganan annabawa kuwa kowa ya sani, ai Annabi Ibrahim alaihi salam ya gabata, wanda kowa ya san fifikon da Allah ya yi masa a cikin annabawa. To bare kuma ka zo kan shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine kuma shugaban annabawan gaba ɗaya. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki bai yi wata halitta da ta kai shi daraja ba. Shi ne ya fi kowace halittar Allah daraja. A cikin annabawan ma shi ne shugabansu, shi ne shikamakinsu, shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ba wannan matsayi. Shi ya sa matsayin ran tashin alƙiyama da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wato maƙamul Mahamud, wanda wani matsayi ne ɗaya tilo wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, sai ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk lokacin da muka ji an kira sallah to mu roƙa masa wannan matsayin, saboda in mun roƙa masa mu kuma zai cece mu. Amma fa ko ka roƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ka ki roƙa masa duk ɗaya ne, daman matsayinsa ne, daman shi Allah Maɗaukakin sarki zai bawa. Amma an gaya mana da an kaji kiran sallah da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu misla ma yaqul. In ka ji mai kiran sallah na kiran sallah, ku ringa faɗin irin abin da yake faɗi. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar har a kai ƙarshe. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an ya gama fa sai ku yi mun salati. Farkon abin da za ka yi mai kiran sallah ya gama kiran sallah, ka ce aƙalla ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. In ka yi wannan kuma sai ka ce Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salatul qa'ima ati Muhammadan lil wasilata wal fadilata wa ba'athul maqaman Mahmud allazi wa'adta. To in ka yi wannan addu'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamah, ceto na ya tabbata ga wanda ya yi wannan ranar tashin alkiyama. Na'am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana, ita ce ranar tashin alkiyama, wanda yake la tajzi nafsun an nafsin shay'a, babu wata rai da za ta yi wa wani rai wani abu, wato kowa ta kanshi yake. Amma fa sai idan mutum ya je wa Allah Maɗaukakin sarki da kafirci. Amma idan ya je wa Allah Maɗaukakin sarki da imani, to akwai wato Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa akwai ceto. An ceci mutum ai amar wani abu na wani wata rai ta mar amfani na, to akwai ceto tabbas. Ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, ceton Allah Maɗaukakin sarki gaskiya ne, ceton bayin Allah ma gaskiya ne. Akwai bayin Allah da Allah zai ba su ceto, wasu ma baka yi zato baka yi tsammani ba sun kai wannan matsayin a wajen Allah. Wataƙila in kun haɗu da shi ma bangaje shi kake yi na a nan duniya ba, idan baka san shi ba. Wataƙila in ya zo ma waje ba a wanda ya san ya zo.
In kun haɗu da gate ka ture shi, amma kuma ran tashin kiyama sai ka ga Allah ya ba shi ceto. Kuma dai kana tsaye a filin kiyama ya ce malam zo mu je, ba za ka ce na ba za ka ce kana wani bayani cewa don haka daraja ce Allah Maɗaukakin sarki ya san wa zai yi ceto. Allah ya sa mu ma za mu yi ceto. Idan za ka yi ceto ai kaga kai ka sha. Ai duk wanda ka ji yana ceto ya sha. Sai mutum ya sha tukunna ake maganar ceto. Saboda a hawalu yawmil qiyama, wani malami Allah Maɗaukakin sarki ya jikan shi, bai ina jin ko yana nan ko ya rasu, yake ba da wata ƙissar abubuwa na ahwalul qiyama. Ya ce ran tashin kiyama akwai, ana faɗan abubuwa da za su faru an tashin kiyama. Ya ce akwai mutumin da zai zo filin tashin alkiyama saboda yana nuna rahamar Allah ne da gafarar Allah da cewa kawai ka roƙi Allah dace, idan Allah ya ma dace magana ta ƙare. Allah ka yi mana dacewa. Ya ce zai zo ran tashin kiyama shi gaba ɗaya musulmi ne, amma duk zunubi ne da shi, himili himili himili. Abinda zai zo da shi na lada ƙwaya ɗaya, lada shi ɗaya shi ne kawai, ga tarin zunubi ga lada. Sai kuma a samu wajen awu wani bawan Allah, shi kuma an yi awun kayansa, an yi awun ayyukansa, abu ɗaya ya rage masa ya samu tsarewa ya shiga aljanna, shine lada ɗaya. Shine sai mahalicinmu ya ce to ka je ka nema ko wani zai baka ɗaya ka samu kauce lada ɗaya. To kun san ba da lada ɗaya kuwa a filin ƙiyama, kar ku manta da abin da Allah ya gaya mana, yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Yace sai wannan ba Allah kawai ta yawo, kowa ya hana shi. Sai shi wannan mai zunubi da yawa da lada ɗaya sai ya ce to ai ni ko an auna kayana ma na daman hisabi ba sai amma batun da ya ce kawai shi jira yake a auna ya tafi wuta, ya san shi kawai wuta zai tafi. Ya ce malam zo ka ɗau wannan, sai ya ba shi kyautar lada ɗaya. Ina nufin maimakon su yi 2-0, ya ce shi ya ɗauka. Da ya je aka gama mar'awu shi kenan ya haye, sai aka ce masa ka je ka cici mutum ɗaya kuma. To ka san dai ko kuma rashin kirkin ka kai ka san wa na shi ne. Sai wannan mutumin ya ce masa malam bismillah, duk sai suka wuce. Yana maganan ka bar Allah idan ya nufe ka da rahama, in Allah ya nufe ka da tsira, in Allah ya tausaya ma, Allah ka tausaya mana. Wannan shi yasa ba a son musulmi ya ringa alfahari. Ko da aiki mai kyau kake, kar ka ringa wani jiji da shi wai kana yi. Kar ka ringa ji shedan yana ziga ka cewa kai mutumin kirki ne. Kar a ce kai ɗin nan sallah fa ba dama ne a wajenka, na kai ɗin nan azumi ba dama ne a wajenka, kai ɗin nan fa kai ai ku sadaka ko ya aka je kiyama za ku haye. Kar ka yadda yaudarar shedan ne. Duk yawan aikin da ka yi, ka yi ta addu'a Allah ya karɓa. Sannan ka ringa jin ba kai komai ba. Haka ne bayan Allah suke. Ka ringa jin ba kai komai ba, ka ringa jin sai dai gyaran Allah. Sai kuma sai ka ga Allah ya gyara ma. Amma jiji da aiki ba kyau, ba kyau. Tunda ai yakan sa mutum ya shinga girman kai, yakan sa mutum ya ringa jin shi kamar ya isa wani abu, alhalin ba wanda ya isa sai Allah. Saboda mai duk aljanna da za mu shiga, za mu shiga ne da rahamar Allah, ba wai maganan takama da aiki ba. Amma kuma za mu yi aiki, Allah ya sanya sharaɗin shiga aljanna a yi aiki, amma dai babu maganan, ai an gane, ba maganan jiji da cewa ni ɗin nan ba dama ne. A'a, kai din da dama, kawai dai ka yi ta ƙoƙari, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a hanya ta aljanna. Wacce ce hanya aljanna? Ita ce hanyar musulunci.
Wanda duk Allah ya yi shi musulmi, wallahi yana nufinsa da rahama. Wallahi Allah yana son mu shiga aljanna, shi yasa ya bar mu muka zama musulmi. Da haka ga sai dai mu gyara, sai dai mu gyara. Allah ya sa mu gyara. Allah madaukakin sarki ya ce ranar da wattaqu yawman, ku ji tsoron ranar da la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba ta yi wa wata rai amfani, wala yuqbalu minha shafa'atun, kuma ba a karɓan ceto daga wajenta, wala yu'khazu minha adlun, ba a karɓan wani canji, mutum ya ce ga wannan a ba da wannan, a bar wannan a karɓi wannan, babu. Wala hum yunsarun, sa'annan ba su da mataimaka. Wannan duk wanda ya je wa Allah da kafirci, wannan shine matsayinsa. Wanda ya je wa Allah madaukakin sarki ba a matsayin musulmi ba, to duk waɗannan wato abubuwa suna kan shi. Shi yasa wasu ayoyi zaka ji Allah madaukakin sarki yana ma kiran wato kafirai a cikinsu, yana kiran sunansu. Falyawma la yu'khazu ko falyawma la yu'khazu minkum fidyatun wala min allazina kafaru. Dan haka rana ce Allah bai karɓan fansa, haka nan ya ce haka nan daga wajen waɗanda suka kafirce. Allah ka tsare mu. Na'am.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa iz najaynakum min ali fir'aun, ku tuna lokacin da muka tserar da ku daga mutanen fir'auna. Fir'auna kamar yadda Mus'ab bin Rayyan, wasu maluma suka ci ainihin sunan shi kenan, Mus'ab bin Rayyan, yana daga cikin Amalika. Allah madaukakin sarki ya ba shi tsawon shekaru a duniya, ya yi shekara 620 yana cin karen shi ba babbaka, yana shugabanci na Misira. Allah madaukakin sarki sai ya sanya shi ya yi mafarki. Daman shi ƙabilarsa ita ce ƙabilar ƙibɗawa ake cewa da Hausa ko? Ƙabilar ƙibɗawa tashi kenan. Su kuma bani Isra'ila kaman su yake mulka, yake mai da su bayi da sauransu. Kuma wato su Annabi Musa kenan alaihi salam. Don haka Fir'auna ya kwanta bacci sai ya yi mafarki cewa wato wata iska ta zo Misira, ta zo ta share duk ƙibɗawa, ta bar bani Isra'il. A wata ruwaya sun faɗi irin mafarkin da ya yi shine sai ya tara bokaye, ya kaya musu ga mafarkin da ya yi, abin ya ba shi tsoro. Shine wani boka ya ce masa, ai abin da zai faru shine daga cikin bani Isra'ila za a haifi wani yaro wanda zai zo ya zama sanadiyar wato hallakarka, sanadiyar mulkinka ya ƙare. Ya ce a cikin bani Isra'ila waɗannan bayin namu, aka ce su dai. Shine sai ya ce to lalle bari a ɗau mataki. Daga yanzu duk matar da ta haihu a cikin bani Isra'ila, ina wannan ne don ku ji azabar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya tserar da su. Wato ya ce duk a matar da ta haihu a cikin bani Isra'il kawai a yanka yara. Aka dinga yanka yara Sai da Fir'auna ya yanka yara yara ɗaya har kusa yaran fiye da 70,000. Da an haifi a jariri sai a yanke shi. Saboda su ne ma'aikata, su ne bayi. Mutanen Fir'auna ne abin ya dame su. Tsofaffinsu na ta mutuwa, yaransu in an haifa ana yanka su. Ai kaga me zai faru? Za su zama babu. Shine sai mutanen Fir'auna suka same shi suka ce, ranka daɗe, wani abun fa ya kamata a ɗan yi tunani. Idan nan gaba ka ja mu ne za mu zama leburori kenan. Dan za a wayi gari babu su gaba ɗaya. Tsofaffinsu sun mutu, suna ta mutuwa, yaransu da an haifa an yanka, za mu zama mu ne kuma leburori. Sai Fir'auna ya ce, eh, gaskiya ne. Ya ce to a canja salo, yanzu za a ringa yanka wannan shekarar a huta shekara ta gaba. Za a yi shekara ɗaya ana yanka yara, shekara ta gaba a ɗan huta a ƙyale su. Allah da ikonsa da iyawarsa da hikimarsa, Annabi Musan da ake yin wannan saboda kada a haife shi, shi Allah sai ya sa aka haife shi a shekarar da ake yanka mutane. Shi kuma Annabi Haruna sai aka haife shi a shekarar da firiya, shekarar da ba a yanka. Aka haifi Annabi Haruna a shekarar da ba a yanka, aka haifi Annabi Musa a shekarar da ake yanka yara. Mahaifiyar annabi, wato har census suke yi na mata mai ciki, an san duk mata mai ciki ana binta ana dubawa, na ta kai wata 6 gida kaza akwai mata mai ciki. Da haka da lokaci yayi za a je a yi dako, tana haihuwa. In namiji ne sharaɗi kenan, ba duk yaran su, in mata ana barin su, in namiji ne sai a yanka shi. Shi yasa lokacin da mahaifiyar Annabi Musa cikinta ya girma, ta tafi ta ɓuya, ta haifi Annabi Musa, sai ta shiga damuwa, tunda ta ga namiji ne, ba abin da ya rage ana gani sai yanka. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana Ƙur'ani, ya mata aike, ya ce mata Allah ta khafi wala ta hazani, ko
Inna radduhu.
Inna raduhi ilayki wa ja'iluhu minal mursali. Ya ce mata a kar ta ji tsoro. Ya ce fa iza khifti alaihi ko fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna raduhi ilayki wa ja'iluhu minal mursali. Lokacin da ta haife shi ta rasa yadda za ta yi da shi. Shine Allah madaukakin sarki ya ce mata a'a, shi yaron ma idan ta ji tsoro kada su zo su ga yaron su yanka shi, to ta ɗauki yaron ta sa shi a cikin akwati, ta sa shi a cikin ruwa. Ita ta san inda ruwan yake zuwa, ruwan gidan Fir'auna yake bi. Kuma aka ce ta sanya yaron a cikin ruwa, amma Allah ya ce mata kada ta ji tsoro, kada ta yi baƙin ciki, za a dawo mata da yaron nata, sa'an nan ma albishirinta za a mai da shi manzo. Kaga maganar za a kashe shi babu. Da haka sai ta yi abin da Allah ya sa ta, kuma ta saki zuciya, ta san Allah Maɗaukakin sarki duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Da haka ta sanya shi, hala kuwa tana sa shi ba inda ya zarce sai gidan Fir'auna. Masu wanke-wanke, masu aiki da ruwa suna nan, sai ga yaro suka tsince shi, sai kuma gaban Fir'auna. Lokacin da za ta sa shi, akwai yayar Annabi Musa wadda Alƙur'ani yake gama waƙala li ukhtihi qusihi fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Ta ce wa yayar Annabi Musa, to gashi Allah ya ce Musa shi na sa shi, amma ki ringa bin gefe gefen ruwa, kina dan satan kallo, karki yi kaman kin san ana wani abu, amma shi za ki ringa lura da shi dan mu ga inda za Allah zai kai shi. To haka kuwa tana bi, tana bi, tana bi, ta ga an tsince shi, ta ga an kai shi, har ta ga inda aka yi kuwa a nemo mata waɗanda dan da aka kai shi wajen Fir'auna, shi daman Fir'auna kawai ya san halin da ake ciki. Wato wata mata ce ta haifi yaro, Tana so ta ɓoye shi, kawai shi nashi a yanka shi. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya soyayyar Annabi Musa na farko a zuciyar Nana
Asiya.
Hasiya,
Asiya.
matar Fir'auna, ‘yar aljanna. Yawa Allah ya sanya soyayyar Fir'auna a zuciyarta da sauran mutane ma wanda suke kewaye da ita. Da haka ita da ta gan shi kawai, daman bata taɓa haihuwa ba, sai ta ce ta ga yaro. Da haka duk yanda zai yi, ya ce wancan, ya ce wancan, ya ce wancan, ta ce a'a. Asa an yanfa'ana ko asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Ta ce mai gida, mai yiwa wannan yaron ba zai amfane mu, ko ma mu mai da shi dan mutum da ba mu da ɗa. Da haka lokacin da Fir'auna ya gamsu yanzu za a mai da shi ɗa, to kaga kuma ɗan gidan sarauta ba inda zai sha nono na aka ga akwai matsala. Shine sai aka ce to a nemo wadda za ta shayar da shi. Allah da kanshi a cikin Alƙur'ani ya gaya mana wa haramna alaihi maradi'a, duk muka hana shi shan nonon kowace mata, an ji Allah. Duk matar da ta zo kowa na Allah Allah. Ah, yanzu saboda Allah aka ce ana son za a shayar da yaro a bila. A wai misali ne, ai kaga dole za a je ko na misali za a ce in ka je kuma a bila ma za ka zauna na ga wani flat can an ajiye ma na misali, ai ka san yadda za a tafi. To haka mata suka ringa tafiya, amma Allah ya ce na muka hana shi karɓar nonon kowa. Da an ba shi sai ya tsalla ihu, da an ba shi ga su kuma suna damuwa. Ita wannan yarinyar tana gani sai ta yi maza maza ta zo ta gaya wa mahaifiyar ga abin da ake ciki, ke ma ki je. Kuma sai ta taso ta zo, ta zo a matsayin mata wadda kawai ana neman mai aiki. Ana kallo aka zo kan mahaifiyarsa, yana kama nono kawai sai ya linta ido. Eh, to nonon mahaifiyarsa yaro da ya ka malumar tarihi suka ce har Fir'auna abin ya dame shi, ya ce anya kuwa ke ba wannan ba ita ce uwar shi ba? Aka ce masa a'a, ina ta shiga layi ta yi waye shi kenan. Aka ce mata to za ki zauna a nan, za ka yi kaza, za a baki. Aka sa mata albashi, aka sa mata abubuwa. Ta ce a'a, tana da uzuri, gashi gashi gashi. Sai aka sa mata tsaro a inda take, mai shayar da ɗan gidan shugaban ƙasa. Kaga ikon Allah, sai ya zan ba magana yanka yara ba ma, shi zai biya kuɗi na a shayar da shi. Wannan iko ne na Allah. Sai gashi yanzu ana ja mata kunne kar ta yadda ya ringa kuka. Ka gane, duk wani abu ta kula da shi da kyau. Haka nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa Annabi Musa yana gidan Fir'auna har ya tasa, ya soma tasawa. Maluma sun kawo isoshi da yawa da ya faru, wanda ɗaya daga cikinsu saboda ayoyi sun nuna, kuma za a ga a cikin tarihin Annabi Musa zancen ya zo, shine lokacin da shi Fir'auna irin a zo da yaro ɗan ƙarami ana wasa, aka ce ya ja gemun Fir'auna sai da ya faɗo a kujera. Hankalin shi ya tashi, ya ce na gaya miki fa wannan yaron ni ban yarda da shi ba, ina nufin a san yadda za a ta ce masa haba mai gida, yaro ne, yaranta ne. Har da ta ga ya matsa ta ce to ka gwada ka gani, a nemo garwashin wuta, a nemo dabino, ka sa ka ga wanne zai ɗauka, za ka gane yaro ne. Aka zo ku aka ajiye garwashin wuta, aka ajiye, yana rarrafe, aka ajiye dabino, ya tafi. Duk ya san dabino, ya san garwashin wuta, duk ya san su. An ce mala'ika Jibril ya tura shi, dole ya ɗau garwashin wuta ya sa a baki. Kaga Allah bai masa irin na Annabi Ibrahim ba, tunda inda Allah ya so ko ƙona shi ba za ta yi ba, amma shi ta ƙona shi akan harshe. Shine ma da ya zan ɗan guraguran da yake yi, wanda sanadiyya haka yake roƙon Allah, Cewa yana da wannan guraguran, a sa Annabi Haruna ya raka shi, saboda wannan abin da yake kan harshensa na wannan ƙonewa da ya yi. To shine sai har ya soma girma, ya soma zama saurayi, yana fita ya kai ya kawo. To shine aka zo kan abin da ya faru na rigima da ma'aikacin gidan Fir'auna da wani wanda ba a san shi ba, amma daga cikin ƙabilar a shi Annabi Musa, wanda har Annabi Musa ya zo ya raba, wanda ya mangare shi wancan mai aikin gidan Fir'auna. Allah ya ce faƙada alaihi, kawai sai ya faɗi ya mutu. Annabi Musa ya wuce abin shi, mutum ya tafi, aka canja mai gadi, mai gadi ne na gida, aka canza wani. Washe gari Annabi Musa ya sake ganin disan mutumin jiya da ake rigima da shi, sanadiyarsa ya zama an taɓa wani ya mutu, ya sake ganin shi ya sake dawowa. Ai kaga kuma abin nasu ya zama wani iri. Yanzu kai saboda Allah ka je za ka taimaki wani mutum, misali ba da sanin ka ba, kana raba su faɗa akan wani mutum, sai wancan mutumin ya mutu, ka samu ka zame. Yau kuma sai ka ga wannan mutumin jiya ya zo yana faɗa da sabo da aka sa. Annabi Musa ya kalle shi, a'a, to daman da yake aiki ne, shiri ne na Allah. Da ya kalle shi sai kawai ya ja gefe ya ce, a ya Musa, aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil ams? Ah, ni ma kashe ne zaka yadda ka kashe mutumin jiya. Mutumin jiya fa saboda shi aka kashe shi, ina nufin taimakonsa. Amma sai ya faɗa saboda so yake ya ji yadda wannan cewa Annabi Musa shi ya yi kisan kai, saboda Allah yana son ya bar Misira. Kuma haka aka yi, yana jin haka yanzu shikenan mutum ya ce a daman kai ne, sai ya shiga bari a je a gaya wa Fir'auna ana neman waye. Annabi Musa ya juya, shikenan fitarsa kenan daga Misira. Shine tafiyar da ya yi, ya je ya tafi Madiyana, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari. Ya je garin Madiyana ya samu 'yan mata waɗanda suke kiwo, suna kiwon dabbobi, amma maza suna zuwa su ɗaga murfin rijiya su ba wa dabbobinsu ruwa, su 'yan matan suna gefe da dabbobinsu. Sai idan an gama sha, kasuwa ta watse, ruwan da ya zuzzube, sai su koro dabbobin su su sha. Annabi Musa baƙo ne a gari, yana zaune yana ta ganin iko Allah. Ya ga an gama shan ruwa, an gama shayar da ruwa, su waɗannan 'yan mata na gefe, kuma an rufe rijiya, kuma sun san rijiyar nan ƙarti suke taruwa su buɗe ta. Da haka sai Annabi Musa ya musu magana, ya ce ma kunna ko? Qala ta'ala naski hatta yasdira riya'u wa abuna shaykhun khabir. Suka ce masa ai mu daman kullum haka muke, ba ma iya turo dabbobinmu mu haɗu da su saboda mu mata ne, kuma ba sa iba mana ruwa, kullum sai sun gama sha, sai abin da ya zube sai mu koro dabbobinmu su sha, saboda babanmu tsoho ne ba zai iya kiwo ba. Shine Annabi Musa ya je sai ya ɗaga rijiyar da hannu ɗaya, ya ɗaga murfin rijiyar, suna mamaki, ya ɗebo ruwa ya ba su, dabbobin suka sha suka abin nan, shikenan. Allah ya ce su mata walla ila zilli, sai ya koma inuwa. Ita ‘ya'yan Shu'aibu, domin akwai khilafa cewa ba Annabi Shu'aibu ba ne, cewa wani Shu'aibu ne bawan Allah da yake garin da suka je Madiyana. Da haka sai ita yarinyar abin ya ba ta mamaki, babansu sai ga sun dawo da wuri, komai lafiya lau, ya ce me ta ce musu, ai baban wani mutum muka gani, ya ce wanda ya mana kaza ya mana kaza. Ta ce kai baba, wannan mutumin ya kamata ka ɗauke shi aiki, ka ɗauke shi aiki, ai mutum ne mai amana, mai aminci. Kowace ta san amanarsa na da amincinsa, maluma sun yi ta bayani, amma haka inna khaira man ista'jalta al-qawiyyal amin, abin da ta gaya masa kenan. Ƙarfi dai ta gani, amma yadda ya mu'amala su shikenan. Sai uban ya ce to ta je ta kira shi.
Shi kuma Annabi Musa bai san kowa ba, ya zauna ne kawai, ya dai wannan taimako ya zauna. Shine sai ta zo ta ce inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babanmu na kiranka dan ya biya ka ladan abin da ka shayar da mu. To kaga dai ko da yayi don Allah ne ba zai ce ba zai je ba, dan yana neman dan wani wanda zai yi ko hira ko magana. Kamar yanzu kai ne ka zo garin nan baka san kowa ba, kana neman inda ma duk ka tsaya za a kore ka, kai me kake a nan misali. Sai wani ya ce ma ka zo mu je gidansa, sai ka ce ba za ka ba, aka ga ba zai yi ba. Da ka samu abin nema. Annabi Musa ya tashi. Maluma suka ce da ya tashi, shi ita ta san hanya, shi bai san hanya ba, amma sai ya ce mata ta dawo bayansa, ta ringa gaya masa a yi dama a yi hagu, a yi dama a yi hagu, a yi dama a yi hagu. Haka suka yi har suka je gidan. Shine da suka je ya kwashe labarinsa ya gaya wa shi mahaifin nasu, har ma yake ce masa na jauta min alƙaumi zalimi, cewa shi kenan kuma ya wuce, ka tsira daga mutane azzalimai. Ya ce masa ina san inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini ala an ta'ajura li samaniya hijaj, ina son zan aura ma ɗaya daga cikin ‘ya'yana, amma sharaɗi za ka mun kiwo na shekara 8, sadaki kiwo na shekara 8. Har ma ya ce masa fa in atamamta ashiran fa min indika, in ka gana ma ka kai shekara 10 to gyara ko gyaran shekara 2. Ya ce shi kenan. Kuma ya ce masa wa ma uridu an ashuka alaika, na ya ce ba na son na matsa ma. Kar kuma ta da ba mata a duniya na mu ya zo an zo lokacin da mata suke da yawa ne a duniya. Mu 'yan yara yaran nan ma mun san lokacin da idan ana neman aure na za ka ga iyayenmu wanda aka yi aurensu mutum ɗaya mutum takwas sun zo suna neman ta. Eh, an kawo kwalla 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 ta mutane, haka za su jira. Ai kaga yanzu kan yana za a zo mutum takwas ana na yawa, amma an yi wannan lokacin saboda ba su da yawa. To don haka aka yi wannan har ya yi wannan kiwon, ya ƙarar da lokacinsa, ya ɗauki iyalinsa, ya kama hanya. Yana dawowa Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi saƙon aika zuwa wajen Fir'auna. To shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku tuna wa izin najjaynakum min ali fir'auna, ku tuna lokacin da muka tserar da ku, wato kakanninku, iyayenku, daga mutanen gidan Fir'auna, ya sumuna kun su al'azab, suna ɗanɗana muku mummunan azaba. Me suke yi? Yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴayenku maza, wa yastahayuna nisa'akum, suna barin ƴaƴanku mata. Sai Allah ya ce wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim, tabbas a cikin wannan akwai jarabawa, akwai jarabawa mai girma da Ubangijinku ya yi muku. Na'am.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki yawa bani Isra'ila, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake tunatar da su, ita ce ni'imar wato raba musu kogi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa zai halaka Fir'auna, lokacin da Fir'auna shi ma ya dage cewa inna hazi inna la shirzimatun qalilun ko inna haula ila shirzimatun qalilun wa innahu lana laghaizun wa inna lajami'un hazirun.
Inna haula ila shirzima wa innahum lana wa inna lajami'un lajami'un hadirun fa akhrajna.
Yawa Fir'auna ya ce waɗannan 'yan jama'ar Annabi Musan sun matsa mana fa, suna ɓata mana rai, kawai gara mu gama da su. Da haka Allah ya ce fa'atba'uhum mushriqin, suka bi su lokacin wato fitowar rana, suka bi su lokacin da suka zo bakin kogi na Maliya. Su mutanen Annabi Musa sun ga runduna ta Fir'auna ta dirka ko har suka ce wa Annabi Musa inna lamudraku, Ai shikenan, za su kama mu, za su kama mu, za su iske mu. Annabi Musa kala kalla, sai Annabi Musa ya ce musu a'a, ba za su kama mu ba, inna ma'i rabbi sayahdi, Ubangiji na yana tare da ni, zai gaya mana yadda za mu. To shine sai Allah madaukakin sarki wannan abin da ya musu, sai Allah ya umarci Annabi Musa cewa ya bigi ruwan da sandarsa. To shine sai Annabi Musa ya bigi ruwa, ruwa na teku sai ya tsage, sai ya buɗe hanya, sai wannan ruwan yana haka, yana kaman na in ya zo yana kwana, in wannan ruwan da ya zo yana kwana nan ma kawai yana kwana haka, sai ga hanya busasshiya. Shine sai sa Annabi Musa suka dinga shiga, suka dinga shiga, suka dinga shiga, suna ta shiga da dabbobinsu, kar ku manta, da maza da mata da yara, suna ta shiga. Lokacin da suka kai tsakiyar tekun nan, lokacin Fir'auna ya zo baki. Fir'auna ya ce a bi su, yau kwanansu ya kare. Da haka aka bi su. Lokacin da Annabi Musa da jama'arsa suka fice suka zo ƙarshen ruwa, lokacin jama'ar Fir'auna na tsakiya, sai wanda ya tsaye da ruwa sai ya sake shi, shikenan. Ai dan ne Fir'auna da ya ga ruwa, ga dai mala'iku, ga mala'ika Jibrilu akan dokin shi, ga Mika'ilu, duk suna nan. Dan sai da mala'ika Jibrilu ya bulaka ya buga masa a baki lokacin da yake la ilaha illa amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Kaji Fir'auna cewa da yake ya tabbatar da halaka ta zo, ya ce yanzu na imani da Ubangijin da banu Isra'ila ta imani da shi, ni ma ina cikin musulmi. Allah ya ce ba a so. Eh, shi ne al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Allah ya ce sai yanzu zaka yi dukka duba jelan da aka yi ta yi, aka aika maka Annabi Musa na aka aiko ayoyi, aka yi duk duk baka yi ba sai yanzu. Allah ya ce masa al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau za mu kashe ka kuma gangan jikinka ba za mu bar wani to ta halitta dabba ta cinye shi ba, za mu tserar da gangan jikinka a je a gani, a ga wanda ya ce ana rabbukumul a'ala na ya mutu a ruwa, a ga wanda ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi ya mutu a ruwa. Allah ya ce za mu tserar da kai litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama abin lura ga waɗanda za su zo baya. Allah ya ce wa inna kasiran minan nasi an ayatina lagafilun. Da yawa ba su lura da ayoyinmu. Gashi nan ko Allah ya tserar da shi, gashi nan har yanzu yana nan. Wanda ya ji mutahaf na Masar na zai ga sunan shi an sa Ramsisu Sani, shine Ramsisu Sani, shine fir'aunan zamanin Annabi Musa. Akwai fir'aunan zamanin da suka wuce, ba shi ɗaya ba ne, amma shi shine Ramsisu Sani, yana nan. Akwai shekarun da ma ciwo ya ci jikinsa, ka san chemical ɗin da suke samar yana ta dakushe shi. Akwai lokacin da wani ciwo ya fito masa ne cici jikinsa, wanda aka zo aka yi tamar magani, yana nan ana gyara shi, yana nan. Mun taɓa zuwa muka ɗau hoton shi, eh, aka ba mu, da yake lokacin muna bakin Shekul Azhar, eh, aka kai mu, eh, dan dawi, Allah ya ji kai shi, eh, mun bakin sa ne, sai ana kai mu duk irin da ba a shiga ma aka bar muka shi shiga. To, na'am.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah maɗaukakin sarki a wa agragana ala fir'aun, muka halakar da wato mutanen Fir'auna tare da shi Fir'auna, wa antum tanzurun, kuna gani suka halaka a gabanku. Wannan ni'ima ce da Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku.
Lokacin da wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, an samu hadisi daga Ibn Abbas, yadda Allah su ƙara tabbata a gare shi, yake cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Yahudawan Madina suna azumin Ashura, suna azumin Ashura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su cewa wani azumi kuke yi? Shine sai suka ce wannan rana rana ce wato ta farin ciki, rana ce ta murna, shi yasa muke azumi, rana ce da Allah Maɗaukakin sarki ya tserar da bani Isra'ila daga hannun abokin gabansu Fir'auna. Ya ce shi yasa muke azumi. Da haka shi ma Annabi Musa yana azumi a irin wannan rana idan ta zagayo. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ana haƙo bi Musa minkum, ni na fi cancanta da na yi abin da Annabi Musa ya yi fiye da ku, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ya azumci Ashura, ya yi umarnin da a azumci Ashura. Har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma idan Allah ya raya ni, ya raya ni, wato wata shekara lokacin da ya soma azumtar, ya ce in ya kai wata shekara zai hada, zai azumci na wato 9 ga wata.
Tara da.
Shi yasa yanzu ya zama sunna ake azumta guda biyu, ko ka yi 9 da 10, ko ka yi 10 da 11, ka dai ƙara don dai ya canza da irin nasu. Amma dai haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same suna yi a Madina. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa izuwa adina Musa arba'ina lailatan, kuma ku tuna lokacin da muka yi alkawari da Annabi Musa wato na kwana 40. Ainihin alkawarin kwana 30 ne, shine azumin da zai je ya yi don ya zo ya gana da Allah. Ya yi azumi na kwana 30, wato kwana 30 na Zulƙa'ada. Da ya yi azumi lokacin da zai zo da ya gana da Allah sai ya yi burosh. Na?
Na'am.
Ya yi burosh. Ya goge baki, saboda bakin mai azumi yana tashi saboda ya daɗe bai ci abinci ba. Alhalin wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la khalufu fami sa'im atyabu inda Allahi min rihil misk. Wannan tashin bakin mai azumi ya fi ƙanshi a wajen Allah fiye da ƙanshin almiski. Da zai gani da Allah ya yi wannan sai aka ce ai wa ya sa ka wannan, ka je ka ƙara kwana 10. Shine sai Annabi Musa ya zo ya ƙara azumi kwana 10 na Zulhijja, sai suka zama kwana 40. To shine lokacin da ya zo gani da Allah bayan wannan azumi, Allah ya ce sun mata kasumul ijla min ba'di, sai kuka riƙi ɗan maraƙi bayan Annabi Musa ya zo zai yi gani da Allah. Abin da ya faru kuwa, akwai Musa Samiri, wannan ina jin wani tambaya jiya ko a kan shi.
Mm.
Shi Musa Samiri wato yana cikin mutanen Annabi Musa alaihi salam, tsintacce ne, aka tsince shi. Allah cikin ikonsa da rahamarsa ya yi ikonsa, mala'ika Jibril ya zo yana renansa a cikin dawa har ya girma ya fito gari, ya zama yana cikin mutanen Annabi Musa. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsere da su suna tare a cikin ruwa, shi yake ba da labarin faƙabattu qabdatan min asarin rasul, yake ba da labarin lokacin da Annabi Musa ya titsiye shi yana tambaye shi yaya aka yi musu ɗan maraƙi har yana kuka.
Mm.
Shine yake cewa basurtu ko bimalan ya busuru bihi faqabat, ya ce ni na ga abin da su ba su gani ba, su bani Isra'il.
Mm. بما لم يبصروا به فقبول.
Faqabattu qabdatan min asarin rasul, sai ina iban ƙasar da kofatan dokin mala'ika Jibril yake takawa, duk inda ya na ga ya sai na ibi ƙasan wajen, duk inda ya sai ya haɗa ƙasar. Ya ce shi ne ya zo ya haɗa, ya haɗa sai ya musu ɗan maraƙi. Allah ya ce lahu khuwar, Yana kuka, suna jin ƙugi. Sun ga ɗan maraƙi an yi shi yana kuka yana ƙugi. Shine sai Samiri ya kira su ya ce musu haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Ya ce wannan da ku gani shine Ubangijinku da Annabi Musa ya ɓata layi ya je neman sa, da shi ya kamata. Shikenan sai suka kama bautan ɗan maraƙi. Shi Annabi Musa can yana can yana gani da Allah, su kuma suna nan suna bautawa ɗan maraƙi. Annabi Haruna ya ce musu inna ma ilahukum Allahu allazi la ilaha illa huwa. Ku ya gaya musu wannan fa ba gaskiya ba ne, suka ƙi yarda. Annabi Musa, Annabi Haruna yana tunanin to ya bi Annabi Musa ne, in ya bi Annabi Musa bani Isra'ila za su watse, shi aka bari jagoransu. In suka watse Annabi Musa zai ce ya tafi ya bar su. Da haka yi haƙuri ya tsaya. Allah ya gaya mana lokacin da ya ba Annabi Musa wato saƙo, wannan Ten Commandments da ya ba shi saƙo ya zo da su. Allah ya ce Annabi Musa wa alƙal alwaha, saboda ɗimuwa da ya shiga da yadda ya ga suna mutanen shi ne yanzu duk abin da Allah ya musu ya tserar da su daga Fir'auna ya musu, suka zo suna bautan ɗan maraƙi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce su yi yadda allunan da muka bashi. Wa akhadha bi ra'si akhihi, ya kama ya zurruhu ilai, ya kama kan ɗan uwansa Annabi Haruna yana jansa, yana ce masa ma mana aka iz ra'aitahum dallu alla tattabi'an, me ya hana ka lokacin da kaga sun bata suna bautar ɗan maraƙi baka biyo ni ka zo ka gaya mun ba? Sai ya ce ya buna umma la ta'khuz bi ra'si ko bi lihiyati wala bi ra'si.
Bilihiyat.
Yace ka sake mun gemu na. Da haka ya kama shi, ce ka kar ka sake mun kai. Yace inni kashitu an taqula farakta baina bani Isra'il, na ji tsoro ne in na tafi na bar su suka watse, zaka ce ni na watsar da su, ni na bar su, walan tarqub qawli. To shine da ya ji wannan magana, ya ji cewa yayi bakin ƙoƙarin sai ƙyale shi, shine sai ya juya wajen Musa Samiri.
وما خطبك؟
Ya qala fa ma khadbuka ya Samiri, ya ce kai Samiri me aka yi, ya aka yi? Shine sai ya gaya masa yadda aka yi. Ya ce kaji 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 kaji, wato akwai kayan ado ne na bani Isra'il wanda bani Isra'ila suka karɓi aro a wajen mutanen Fir'auna. Da haka lokacin da suka fita kayan sassawa a wuya shine suka tara shi, wannan kayan adon da shi ya haɗa da kuma wannan ƙasa da ya ɗiba ya cakuɗa ya yi tsafinsa, kawai sai ga ɗan maraƙi. Shi ne ke ga annan Musa. Shi ne annan Musa ya ce shi kenan fa zahab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Ka je, ya kore shi, ya ce ka je ka yi ta cewa kar ku taɓa ni, kar ku taɓa ni, kar ku taɓa ni, kar ku taɓa ni. Haka za ka yi ta faɗa har ka mutu. Haka ya shiga dawa ya haukace. Kuma wa inna laka mau'idan lan tukala, akwai kuma za ka haɗu da Allah, saboda ya sa bani Isra'ila sun yi bautan ɗan maraƙi, amma daga baya suka tuttuba kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tubansu. To shine Allah yake tunatar da su wannan ni'ima da ya musu, cewa lokacin da Annabi Musa ya je ganawa da mu, alkawarin da muka yi da shi, sai kuka riƙi ɗan maraƙi bayansa, wa antum zalimun, kuna masu zaluntar kawunanku. Na'am.
ثم بعثنا ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Summa afauna. Thumma afauna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Allah ya ce sai kuma muka yafe muku, muka yafe muku wannan laifi da kuka yi na bauta ɗan maraƙi bayan abin da ya faru, kuma la'allakum tashkurun. Allah ya ce ko za ku gode. Na'am.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wata ni'ima da ya musu, wa iza ataina musal kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Kuma ku tuna yayin da muka bawa Annabi Musa littafi, shine at-taura, muka bashi abin da zai raba gaskiya da ƙarya da shi. Mun mutu haka ne ko za ku bi wannan littafi ku shirya. Na.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhazikum al-ijl. Lokacin da Annabi Musa, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce ya ku mutane na, ku fa kun zalunci kawunanku saboda bautan ɗan maraƙi da kuka yi, don haka fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga mahaliccinku Ubangijinku. Amma ga yanda Ubangiji ya ce tubanku zai kasance, faktulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Wannan shine zalikun khairul lakum, shine mafi alheri gare ku inda bari'ukum, a wajen Ubangijinku. Fataba alaikum, da kuka yi wannan, kuka bi umarni, kuka kashe kawunanku, sai Allah ya karɓi tubanku. Innahu huwa tawwabur rahim, Allah shine mai yawan karɓar tuba mai rahama. Abin da ya faru, Ibn Abbas yake cewa lokacin da Annabi Musa ya gaya musu cewa lalle ga abin da Allah ya ce yanda za ku yi ku tuba, shine sai kowannensu ya ɗauki makami, ya ɗauki makami, kuma sai gari ya yi duhu. Kowa ya ɗauki makami, za a yi faɗa a cikin duhu. Suka dinga saran juna. An ce duk wanda ya bauta ɗan maraƙi an kashe shi, sai waɗanda ba su yi bauta ba. Wasu kuma suka ce wanda Allah su kansu wasu an bar su amma an karɓi tubansu saboda bin umarni da suka yi. Shine Allah ya karɓi tubansu bayan sun yi wannan a cikin wannan duhu, suka kashe junansu. Shikenan magana ta ƙare. Sai da aka kashe mutum 70,000. Eh, kar ka ɗauka mutum uku ko huɗu haka, a'a, wajen mutum 70,000, 70,000 katilan haka aka ce a cikin wannan. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa iz qultum ya Musa, kuma ku tuna lokacin da kuka ce ya kai Musa, lan numina laka, mu fa ba za mu yi imani da kai ba hatta nara Allah jaharata, har sai mun ga Allah kirikiri ido da ido. Ko zamanin Isra'ila sun isa. Eh, suka ce sai sun ga Allah kirikiri. Wato lokacin da Allah Maɗaukakin sarki, Annabi Musa na ta zuwa ya gani da Allah, sai ka san ta'annutin bani Isra'ila akan Annabi Musa yana da yawa. Sun yi masa abubuwa, Alƙur'ani ya zo da da yawa daga ciki. Da haka sai kullum suka yi mitin cewa fa mu Annabi Musa kullum sai ya je ya dawo ya ce ya gana da Allah. Kullum mu fa ba mu sani ba ko zuwa yake ya laɓe. Eh, da haka gaskiya mu abin da muke so, tunda su shugabanninsu gidaje 12 ne, da haka kowanne shugaba daga cikin waɗannan wato dangin gidajen 12n, shugabannin su bi Annabi Musa su je ya yi magana da Allah suna gani na, sai su dawo sai su gaya mana. Eh, da haka Annabi Musa ya roƙi Ubangiji aka ce su zo. Shine da suka zo, Annabi Musa suna gani ya yi magana da Allah ya yi komai. Shine sai suka ce, to ka san ya Musa, yanzu ka san idan muka je za su tambaya ko mun gan shi. Shine yayin da Allah yake cewa arina Allah jahara. Ce kawai yanzu abin da za a kashe Allah ya fito mu gan shi.
To kaga sun wuce gona da iri, saboda ai ba su isa su ga Allah ba, ba su da idan da za su ga Allah a duniya. Shi kanshi Annabi Musa ya kare, saboda shi kalimullahi ne, yana magana da Allah. Allah a cikin Alkur'ani ya gaya mana lokacin da ya nemi ya ga Allah. Ai Annabi Musa ma ya nema ko? Rabbi arini arini anzur ilaiko, Allah ka banni na ganka. Ya roki Allah tunda suna ta magana, ya ce Allah ka banni dan ganka mana ko da so ɗaya. Allah ya ce Annabi Musa, qala lan tarani, ba za ka iya gani na ban ji Allah a wannan rayuwa ta duniya, ba ka da idan ɗan adam bai isa ba. Amma Allah ya masa jarrabawa. Allah ya ce walakin zur ilal jabal, sai dai ga dutse nan ka kalle shi. Allah ya ce fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Idan ka ya iya kallon dutsen, ai dutsen wani abu ne zai same shi na hasken zatin Allah. Hasken zatin Allah ɗan ɗil shi ne zai taɓa dutsen, sai kuma Annabi Musa ya kalli dutsen. Ya ce idan har ka iya kallon dutsen, wato idan ka yayi ƙwari. Allah ya ce sai kuma ai maganar ganina. Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabal, lokacin da Allah ya yi tajalli, hasken zatin Allah ya kai ga wannan dutse, Annabi Musa ya kalli dutse, shi dutsen tukuna Allah ya ce Annabi Musa fakhar a mene Ja'alahu dakka.
جعله جعله دكا. وكر موسى.
Sai hasken zatin Allah ya mai da dutsen gari. Duk wani gari da ka san ana gari luwai-luwai mai laushi, to ya fi wannan. Annabi Musa ya ga dutse ya zama gari, shi kuma fakharra Musa sai ika. Annabi Musa sai ya faɗi ya suma. Tsoron abin da ya firgici sai ya suma. Shine falamma a faƙa. Allah ya ce lokacin da Annabi Musa ya farfado, ba abin da ya fito a baki sai ya ce subhanaka subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minina.
مؤمنين.
Yace Allah na tuba, wato maganan ganin ka a bar shi Allah sai din ji, amma duka za mu ga Allah in Allah ya yarda, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin sahabbai da daddare, gari yayi daren wata ya fito yayi kau ran 14. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga kanshi sama, ga wata yayi haske. Duk sahabbai, sai manzo Allah ya ce wa sahabbai, innakum satarawna rabbakum kara tarawna hazal qamar. Yace ku ɗin nan za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wannan wata. Tunda ai ka san ganin wata ba wanda zai ce matsa ko yau, ba wanda zai ce ka kare mu, tunda sama ne. To manzo Allah ya ce musu ku za ku ga Ubangijinku yadda kuke ganin wannan wata. Har manzo Allah ya ce musu la tudamuna fi ru'yatihi, ba za ku yi turereniya ba wajen ganin sa, ba wanda zai ce wani ya tsare masa na ba irin tsayuwar Eagle Square ba ne sai wani ya kalla ta nan na wani ya yi na a'a. Allah ya ce kowa zai ga Ubangiji. Akwai wata kasuwa da za a ringa cinta a cikin aljanna ranar Juma'a Juma'a, ran Juma'a Juma'a, ba wa Juma'a don sallah ba fa, ba a sallah a aljanna na an gama sallah a duniya, ba a sallah a aljanna, ba a azumi, ba a sadaka na ba a duk abin da ka sani na alheri a nan duniya Allah ya ce a yi. Da haka amma kasuwa ce kawai da za a zo a haɗu a ci kasuwa, a ci kasuwa ta burgewa a ranar kowa shine waladaina mazid, saboda ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Eh, in an tambaye ka me ya fi aljanna daɗi, ka ce ganin Allah. Allah ya sa mu gan shi. Eh, da haka za mutanen Annabi Musa alaihi salam, wato wannan abin da suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki shine Allah yake gaya mana, ya ce wa iz qultum, lokacin da kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan numina laka hatta nara Allah jarata, mu ba za mu yi imani da kai ba har sai mun ga Allah ido da ido.
Allah ya ce fa akhazalhum sa'iqatu wa antum tanzirun, sai tsawa ta sauko daga sama ta kashe su kuna gani. Na'am. Summa ba'asna.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, sai ko muka tada ku bayan kun mutu. Saboda abin da ya faru lokacin da Urwatu ɗan Ruwaim yake ba da labari, yake cewa lokacin da wato aka Allah Maɗaukakin sarki ya kashe su shugabanni 12, Annabi Musa kuka ya fashe da shi. Annabi Musa yana ta kuka, yana ce ya Ubangiji, ya Ubangiji, ka fi ni sanin me suke ciki. Ya ce yanzu Allah in ka kashe su, ai na koma za su ce daman abin ya tabbata. Kun san me ya kawo su ai? Na? Daman sun ce a je a gani ne, na? Ko da gaske ta yanzu kuma in ya koma ya ce sun mutu, za su ce za su tona masa ya je ya har aiki ce rabbi laushi ita halaktahum min qablu wa iyaya. Allah inda ka so da tuni da sun yi laifuka da yawa da ka halaka su. Ya roki Allah ya ce Allah ka dawo mun da su, kuma haka Allah ya yi. Kuma Allah madaukakin sarki ya dawo da su haf. Waɗannan na ganin tashin waɗannan, waɗannan na ganin tashin waɗannan. Maluma suka ce Allah ya kashe rabi, waɗannan na gani ya tada su, aka kashe wannan, duk kowa ya gani don kowa ya zama shaida, ya zama shaida cewa shi yasa Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, muka tada ku bayan wa antum tanzurun. Wannan kuma ba'da mautikum Allah ya ce la'allakum tashkurun, ko za ku gode. Amma duk sun san me ya faru, sai da Allah ya ganar da su shashi suka ga mutuwar shashi, suka ga tashin su, shashi suka ga mutuwar shashi, suka ga tashin su. Na.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wato Allah maɗaukacin sarki ya yi wa bani Isra'ila abubuwa masu yawa wanda yake duk ayoyin gaba shi za su ci gaba da lissafawa. Ina ga sai mu tsaya a nan, sai mu tashi a wannan aya ta 57 insha Allah. Alhamdulillah. 47, 57.
57 ba? Haka ne. Ina ta kallo kuma. Ina ta kallo na ce a gila za mu zo nan ɗin mu kwana, sai gashi mun zo.
Ikon Allah. Alaikum assalam. Amin. Amin, amin. Ba ku ce amin ba. Yawwa, ku ce amin mana. Allah ya ji kan magabata, ai ku ce amin. Allah ya ji kan iyayenmu.
Amin. Malam, tambaya ta game da namiji ya shafa gabansa idan yana da alola. Mu da muke girma, abin da aka koya mana shine in dai hannunka ya taɓa azzakarinka to alolarka ta kare. Amma kuma yanzu da karatun hadisi ya fara haɓaka, wasu malaman suna fitowa da cewa akwai inna Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai wata gaba ce ta jikinku ku taɓa. So ni gaskiya na ɗan sami rikicewa akan Yadda bayanin yake. Na biyu, da Allah malam, addu'a nake nema, domin jiya muna ana tafsir, matar amini na ta rasu. So shine ina son da Allah a yi mata addu'a.
A wannan abin da ake magana na hadisai ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ina ma hiya bid'atun ko minka. Wato malamai, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri, sun yi bayani wato cikakke dangane da abin da ya shafi alwala, kuma har yanzu wannan hukuncin da kake yi shine daidai har gobe, na idan mutum ya alwala ya taɓa al'aurarsa da abin da ya shafi tafin hannunsa, to alwalar shi ta kare, sai ya sake. Nan har yanzu haka duk inda aka je aka dawo hukuncin yana nan akan alwala ta kare. An gane magana. Wancan sun yi bayani akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wani ya tambaye shi sai ya ce masa ai shi ɓangaren jikinka ne. Amma kuma ai hadisi ne yayi bayani na cewa in mutum ya taɓa a jikinsa da hannunsa, duk da cewa malaman fiqhu za ku ga sun yi maganan wato irin taɓawan, amma idan akwai wani abu da ya yi zama shamaki ko da laidar biredi ne na to babu alwala tana nan. Amma idan ya zama da tafin hannu banda sauran jiki, don shi matsayin shi daban, wallahu a'lam. Alaikum salam.
Allah ya ƙara wa malam girma da lafiya. Malam, tambaya ne akan wannan lokacin. Idan masu azumi suka haɗu haka, musulmai za su yi musaba'a. Salama suka haɗu za su yi musaba'a, za su salamu alaikum, amin wa alaikum salam. Wayansu lokuta za ka ji wayansu suna ce ya kishi. Wani kuma sai ce ya ibada, wayansu lokuta kuma ya azumi. To cikin ukun nan malam shine abin ke ɗaure mun kai, wanne ne wanda ya dace mu riƙa faɗi?
Yaya azumi ya fi daɗi?
Alhamdulillah.
Yaya azumi ya fi daɗi ko kuma yaya ibada? Amma kishi kan na duk da cewa ba wai laifi ba ne ba, ai hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, addu'ar da ake yi na sha ruwa cewa yake zahaba zama'u wabtallatul uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Kishi ya tafi. To kaga da an ce ma ya kishi kuma me zaka damu? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, kishi ya tafi, jijiyoyi sun jiƙu na kuma lada ya tabbata da izinin Allah. So ba yadda mutane suke ɗaukan kamar kishin ana nufin kana ta kishin ruwa ko a banza, a'a, amma Hausa ce, so babu komai a ciki. Amma don ka samu kwanciyar hankali sai a ce mutum ya azumi. Na'am.